الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu mai suna Addini da Rayuwa. In ba a manta ba, a daidai irin wannan lokaci, a daidai irin wannan rana, kuma a daidai irin wannan guri, da ranar Alhamis ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 muna gabatar da shi wannan shiri mai suna Addini da Rayuwa, wanda yau shine za mu darasi na 38. Abinda za mu tattauna shine zikirori. In ba a manta ba, a can baya mun yi magana akan mahimmancin addu'a, sannan muka yi magana akan mahimmancin kuma da ayoyi da ake bi domin a warware tsafi da sihiri da zagon ƙasa da maƙarƙashiya na masu hassada da bokaye da masu mugun baki da mayu da sauran waɗanda suke da kambun baka da waɗanda ma suke da mugun nufi akan mutum. To mun yi bayani a makon da ya gabata akan waɗannan ɓangarori. To yau kuma za mu yi magana akan mahimmancin zikiri. Shi zikiri da ambaton Allah shi ne ma tushe na tafiya, domin da zikiri da ambaton Allah ne zuciya take samun nutsuwa, da shi ne zuciya take samun kwanciyar hankali, kuma da shi ne zuciya take samun annishuwa. Kuma ba abin da Allah yake so irin a ambace shi, ba abin da Allah ta'ala yake so irin a zikiri, a yi addu'a. Domin gabatar da jawabi akan addu'a, Malam Ibn Qayyim ya rubuta fa'idodi masu tarin yawa waɗanda mutum yake samu idan yana zikiri. Daga cikin waɗannan fa'idodi, kafin mu shiga nau'ukan zikiri da addu'o'in da ya kamata mutum ya dinga yau da gobe, za mu duba ta fuska 50 amfanin zikiri. Fuska ta farko shine yawan zikiri yana korar shaiɗan. Duk mutumin da yake yawan zikiri to yana fatattakar shaiɗan ne, dan shaiɗan baya son a ambaci Allah. Idan an ambaci Allah hankalinsa tashi yake. Idan an ambaci Allah shiga cikin damuwa yake. Idan an shiga cikin Allah, wato ana ambaton Allah an fusata shi. Saboda haka mutumin da yake yawan ambaton Allah za ka samu shaiɗan ya yi nisa da shi. Wannan yana daga cikin abin da wato shaiɗan baya so, shine yawan ambaton Allah. Abu na biyu shine yawan zikiri yana jawo samun yarda Allah. Idan mutum yana yawan zikiri da dangogin zikirin da munasabobin zikirin da guraren da ake zikirin, to idan mutum ya riƙe waɗannan zikirori da addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kuma yana yin su a lokuta da gurare da zamunna da adadi da guri tare da khushu'i da tsarkin zuciya, to zai samu yarda Allah. Sannan abu na uku, yawan zikiri yana gusar da damuwa da baƙin ciki daga zuciya. Idan mutum yana yawan ambaton Allah, idan mutum yana yawan zikiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan dangogin zikiri guda biyar, Babu wani abu da zaka gaya wa Allah wanda yake so kamar kai waɗannan zikiri guda biyar. Bayan su sai dai karatun Ƙur'ani shi yake gaban wannan zikirin, don waɗannan su ne baƙiyatu salihat, wato abinda mutum zai samu su wanzan masa da alkhairi, su wanzan masa da nutsuwa, su wanzan masa da lada, su wanzan masa da samun yarda Allah da kuma samun kwanciyar hankali. Sannan abu na uku, yawan zikiri yana gusar da damuwa da baƙin ciki daga zuciya. Idan akwai baƙin ciki da damuwa mai yawa a zuciyarka, kana yawan ambaton Allah, wanda za mu faɗi zikiri da ake musamman domin a kori baƙin ciki. Sunan zikirin a kori baƙin ciki, a kori damuwa, a kori tashin hankali, a kori wato rashin nutsuwa. Sannan na hudu, akwai yawan zikiri yana jawo farin ciki da annashuwa da nishaɗi a zuciya. Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Idan mutum yana yawan ambaton Allah sai ya samu wani irin nishaɗi a cikin zuciyarsa da wani irin nau'i na farin ciki wanda baya misaltuwa. Na biyar, yawan zikiri yana ƙarfafa zuciya da jiki. Idan mutum yana da raunin zuciya, yana da raunin jiki, ya kama zikirin Allah da ambaton Allah, dama Allah ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. To idan mutum ya kama wannan ambato na Allah yana yi yana yi har ya zame masa jiki, la yazalu lisanuka radaban min zikirillah, kada harshenka ya gushe ɗanye shafatau, ɗanye shakaf wajen ambaton Allah. Na biyar, yawan zikiri ko na shida, yawan zikiri yana haskaka fuska da zuciya. Idan ka kalli zuciyar masu ambaton Allah, ka kalli fuskar kai masu ambaton Allah, to dama an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Za ka gansu cikin farin ciki, cikin haskaka, cikin annuri, cikin washe-washe da nashe-nashe da fari fes. Wato za ka ga alamar musulmi mai ambaton Allah tun daga fuska za ka gane. Na bakwai, yawan zikiri yana jawo arziki. Miftahun rizki ne yawan ambaton Allah, domin dama mai arzikin shine Allah, mai ba da arzikin shine Allah, shine ar-razzaqu kuma yarzuqu man yasha'u. Yanzu ka kama ambaton ya razzaqu rizquni, ya mai azurtawa kai min arziki, kaga abin mamaki kana kiran Allah da wannan suna, kaga abin da zai biyo baya. So da haka yawan ambaton Allah yana jawo arziki. Kuma mun ce arziki kada mutum ya ɗauka ana nufin tarin kuɗi. Shi ilimi arziki ne, ilimi arziki ne, zaman lafiya arziki ne, wadata arziki ne, lafiyar jiki wato arziki ne, lafiyar gari ma arziki ne. A wayi gari 'ya'yanka da matanka ma suna kwanciyar lafiya, zuciyarka ma ta nutsu, ba tashin hankali, ba fitina, ba kashe-kashe, ba kidnapping. Wannan shi ma arziki ne. Kada mutum ya ɗauka arziki sai kuɗi kawai. Akwai mai kuɗin da ba mai arziki ba ne, don Allah ya bashi kuɗin ne baya ci, baya sha, baya sutura, baya magani, baya tallafawa kowa. So da haka wannan wato gashi da kuɗin amma kuma baya ci shi. Sannan na takwas, yawan zikiri yana jawo samun kwarjini da jin daɗi da farin jini. Idan mutum yana ambaton Allah yana yawan zikiri, to zuciyarsa tana samun nutsuwa, hankalinsa yana kwanciya, sannan kuma zai ƙara samun ƙauna da kwarjini da jin daɗi da farin jini a wajen jama'a, domin Allah yana son ka sai sa jama'a su soka. Sai gaya Jibrilu, ina son wane ka so shi, a gaya wa sama ta soka, sannan a saukan maka da ƙauna a tsakanin jama'a. Sannan na tara, yawan zikiri yana jawo samun ƙaunar Allah. Samun ƙaunar Allah kuma shine babban buri. Kai ka ce kana son Allah, to shi Allah yana son ka? Idan Allah yana son ka to ka gama arziki. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance kuna son Allah da gaske to ku bi ni. Saboda haka kowa yana da awar yana son Allah. Yahudu sun ce suna son Allah, Nasara suna son Allah, musu kowa yana cewa yana son Allah, to amma wa Allah yake so? Domin Allah yana son ka shine ka so Allah, Allah ya so ka. Don Allah yana son ka zai kira Jibril ya ce, ya Jibril ina son wani ka so shi. Sai Jibril ka gaya wa duk sama a so shi, kuma a saukar da soyayyarsa a cikin zukatan bayan Allah. Yawan zikiri yana jawo kusanci da Allah shine abu na goma. Mutumin da yake yawan zikiri zaka ga kullum yana ƙara kusanci ne da Allah, domin kana ƙara ambaton Allah ne, Allah yana kusanto da kai zuwa gare shi. Har a wayi gari mutum ya samu matsayin ihsani, wato ta kai kamar yana ganin Allah, In baya ganin Allah, Allah yana ganinsa. Na 11, yawan zikiri yana jawo komawa zuwa ga Allah ta'ala cikin farin ciki. Ana yin bishara wato da nuna farin ciki ga waɗanda suke ambaton Allah, kuma ana nuna musu cewa suna cikin farin ciki, suna cikin jin daɗi, suna cikin annashuwa, suna cikin wato wani yanayi da ba wanda yake sanin wannan daɗin yanayin idan ba yana cikin waɗanda suke ambaton Allah ba. Da haka yawan zikiri yana jawo kusanci da Allah har a waye garin mutum ya samu matsayin ihsani. Ihsani an ta'budallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yawan zikiri yana jawo komawa zuwa ga Allah cikin farin ciki. Mutum zai koma ga Allah tun a wajen mutuwarsa, za a yi masa bushara, a kwantar masa da hankali cewa Allah ta'ala ya turo mala'iku su yi maka bishara cewa za ka samu kyakkyawan makoma. Na 12, yawan zikiri yana buɗe mutum ƙofa ta samun yarda da kusanci alƙurbiya tsakaninsa da Allah. Wani babban matsayi ne wato ƙurb, wato ya zama kana kusa da Allah. Na 13, yawan zikiri yana buɗewa mai yin sa babun ilimi. Duk sanda ya yawaita ambaton Allah zai ƙara sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Na 14, yawan zikiri yana buɗewa mutum matsayin ganin buwayar Allah da isarsa. Zaka gane Allah, zaka san Allah da siffofinsa da sunayensa da ayyukansa da wadatarsa da ikonsa da girmansa. Cikin sunayen Allah ake sanin Allah. Na 15, yawan zikiri zai sa Allah ya ambaci mai yawan yi. Duk sanda ya ambaci Allah, shi ma Allah zai ambace shi, kamar yadda muka gabatar a waccan aya. Na 16, yawan zikiri yana raya zuciya, domin zikiri ga zuciya kamar kifi ne a cikin ruwa. Yaya kifi yake kasancewa idan aka raba shi da ruwa? Haka mai ambaton Allah idan ya daina ambaton Allah kamar ya kashe kansa ne, domin da ambaton Allah ne mutum yake samun rayuwa. Na 17, yawan ambaton Allah yana zama kamar abinci ga zuciya da rai. Na 18, yawan zikiri yana washe zuciya, ya goge tsatsa daga cikin zuciya. Mutum zuciyarsa tana yin tsatsa, amma idan yana ambaton Allah sai Allah ya goge wannan tsatsa ɗin daga zuciyarsa. Sannan yawan zikiri yana kankare zunubi. Duk zunubin da mutum yake aikatawa, to sai Allah ya kankare masa sakamakon yawan ambaton Allah da yake yi. Sannan yawan zikiri yana kare mutum daga ɗimuwa da gafala. Dama gafalallu ai su ne wanda ba su ambaton Allah. Ɗimatattu waɗanda suka faɗa cikin ɗimuwa su ne waɗanda ai ba su ambaton Allah. To zikiri yana kare mutum. Na 21, yawan zikiri idan yana sa tuna Allah a cikin yalwa da wadata. Wato idan ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Allah zai fidda kai daga cikin halin tsanani idan kana ambaton Allah a kowane yanayi, halin samu da halin rashi, halin bakin ciki da halin farin ciki, halin damuwa da kawai ka mai da ambaton Allah ya zama akan bakinka da zuciyarka, to wannan zai jawo maka wannan alherin. Yawan zikiri yana tseratarwa daga saukar azaba. Idan mutum yana ambaton Allah, to Allah ta'ala ya tayi saukar da azaba sai kaga babu shi a ciki. Sauran azaban nan hissiya ce ko ma'anawiya. Azaba hissiya shine a ga corona ta sauka, a ga fari, a ga ambaliyar ruwa, a ga balkano, a ga girgizar ƙasa, a ga saukar suno, a ga sanyi yayi tsanani, zafi yayi tsanani, yanayi ya canza, tsoro ya cika zukatan mutane saboda ganin wata cuta ta zahiri. To wannan shi ake kira uquba hissiya. Akwai uquba ma'anawiya, shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wata uquba ko ya saukar da wata azaba wacce mai yinta wato za a ga mutane ga kuɗi amma kuma suna rataye kansu, ga kuɗi amma suna cikin baƙin ciki, ga kuɗi amma suna cikin damuwa, ga kuɗi amma suna cikin tashin hankali, zuciyarsu tana cikin ƙunci, tana cikin ɗumama, suna rataye kansu, suna kashe kansu saboda damuwa, ga kuma rashin kuɗi ne a hannunsu ba. To wannan ita ce azaba wato ma'anawiya wadda ba a ganta a fili ba, amma mutane suna ɗanɗana kuɗarsu a cikin zukatansu saboda sun gamu da fushin Allah, sun gamu da azabar Allah. Allah ya yi musu terere, ya ɗora musu azaba. Yawan ambaton Allah yana saukar da nutsuwa da saukar rahama da lulluɓewar mala'iku. Ai ya zo a hadisi, idan mutane suka taru suna ambaton Allah, suna karanta Alƙur'ani, illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Wannan duk ana samun sa ne a inda ake ambaton Allah.
Da haka wanda Allah ya azurta shi da yawan ambaton Allah, ba gafalalle ba, ba rafkananne ba, wannan yana cikin alheri. Yawan zikiri yana shagaltar da harshe ga barin giba da gulma da ƙarya da annamimanci da ashariya. Na majalisar da kaji ana gulma, ana sheƙe aya, ana ashariya, ana faɗar kalmomi, ana gulma, ana yi da mutane, to rashin ambaton Allah ne yake jawo zuciya ta juya ta koma haka, yanayi ya juya ya koma haka, sannan kuma a shiga wani irin bala'i da ba wanda ya san inda za a fita in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To wannan ambaton Allah yana kare mutane daga irin wannan majalisar da ake zikiri. Shaidan baya zama a wajen. Duk da jama'a suka taru suke zikiri, suke ambaton Allah, to shaidan baya zuwa wannan majalisar, ba ma zai zo majalisar ba, balle ma har ya zo ya shagaltar da mutane. Duk wanda ya ambaci Allah ɓoye har ya hawaye don ganin girman Allah, zai shiga ino al'arshi ranar alkiyama. Ai cikin waɗanda aka ce za a sa su a ino al'arshi, akwai waɗanda aka ce wa rajulun zakarallaha ta'ala khaliyan fa fadat ainahu, da mutumin da yana gefe ya tuno Allah, ya tuna Allah, ya ambaci Allah, ya ga girman Allah, ya ƙara ƙaunar Allah da girmama Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah, har ya sa hawaye ya zuba. To wannan za a sa shi a inuwa al'arshi ranar alkiyama. Idan yawan zikiri ya ɗaukewa mutum hankali har zama baya iya roƙon wata buƙata, Allah zai bashi fiye da dukkan abin da masu roƙo suka roƙa. Kai ba ma ka cewa Allah ba ni kaza, kawai kai la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, kawai ambaton Allah kake yi. To saboda kai ambaton Allah din shine babban buƙatarka, to sai kaga abubuwan da suke damun ka Allah yana yaye maka su ba tare da ka gaya wa Allah cewa kana son kaza, kana son kaza ba, saboda kai kawai Allah kake so ka samu. Da kuma da ka samu Allah, duk wanda ya samu Allah ya samu komai, wanda ya rasa Allah ya rasa komai. Duk abin da kake nema in ka samu Allah, dama shi ne mai komai din, ai komai din a hannunsa yake. Wa indahu mafatihul ghaib wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi yake saukar da wannan, amma wannan ya shafi masu ambaton Allah, su ne za su samu irin wannan wato babban alheri, wanda Allah mutum ya azurta shi harshensa yana ambaton Allah a mafi yawan rinjayen lokuta, to ba zai yi asarar irin wannan damammakin ba. Daga cikin falalar zikiri, yana jawo a dasawa mutum bishiya a gidan aljanna, kamar da ya zo a hadisi, duk wanda ya ce subhanallahi azim wa bihamdihi, sai a ce a gina masa ko a shuka masa ko a dasa masa wata bishiya a gidan aljanna, ci gaba da renanta, wato saboda zo ya ga abin da zai faranta masa rai. Ba bishiya ce, bishiya ce da duk nau'in abin da kake so za ta fitar da shi, sannan kuma za ka sha mamakin in ka ga kyanta kuma ka ji daɗin abin da take in ka ɗanɗana a baki, ko ka gani da ido, ko ka shaƙa da hanci, ko ka ji da kunne, domin abin da ido bai taɓa ji ba, wato abin da kunne bai taɓa ji ba na daɗi, da abin da ido bai taɓa gani ba na daɗi, da abin da baki bai taɓa ɗanɗanawa ba na daɗi, da abin da zuciya ba taɓa ɗarsawa ba na daɗi, za a gamu da shi a cikin aljanna. Shi yasa babban arziki shine ka shiga aljanna, babban tsiya shine ka shiga wuta. Duk wahalar da ta ƙare da kai zuwa ga aljanna arziki ce, duk daɗin da ya ƙare da kai zuwa ga wuta musifa ce. Duk wahalar da zaka sha a duniya, in dai aljanna zaka shiga, to wannan wahalar ba matsala ba ce. Haka duk daɗin da zaka sha in wuta zaka tafi, wannan daɗin ba daɗi ba ne. So ko dai ka samu daɗi a duniya da lahira, ya zama arzikinka ya ɗore a duniya da lahira, ko kuma ka gamu da azaba da taɓewar duniya da lahira, ko kuma ka gamu da wato arziki a nan tsiya a can, ko tsiya a nan arziki a can, ko kuma tsiya a nan tsiya a can, ko arziki a nan arziki a can. Haka kowa zai samu kansa. Dawwama cikin zikiri yana kare mutum daga taɓewa. Wanda yake dawwama cikin ambaton Allah har ya saba harshensa da zuciyarsa, yana bin ma'anonin yana fassarawa, to ba zai fataɓe ba. Za ka iya zikiri a kowane hali, babu sharaɗin sai da alwala ko tsarki. Mafi yawan zikirori za ka ga ba a sharɗanta musu alwala ko tsarki ko guri ko zamani ba ko ma adadi ba. Yin su kawai mutum yake yi wato a mafi yawan lokuta. Banda zikirorin safe da zikirorin yamma, da na shiga gida, da na fita, da na tashi, da na kwanciya, da na shiga ban ɗaki, da na fitowa, da na shiga masallaci, da na fitowa, da na shiga makabarta, da na fitowa, da sauran gurare da aka sanya nau'ukan zikiri da za a yi, har da abin hawa da sauka da shiga kasuwa da makamantansu. Yawan zikiri haske ne a duniya da kabari da makoma a sirati.
Akan siraɗi mutum zai ga amfanin imani da tauhidi da ambaton Allah. Yawan ambaton Allah shine tushen komai. Idan aka samu arzikin yawansa, ka gama samun dukkan komai daga Allah. Zikiri yana kusanta abin da yake nesa na buƙata, kuma yana nisanta abin da yake kusa na damuwa da bakin ciki. Damuwa za ta taso maka, ka ji kamar ka gama yawo, sai ka ga Allah ya kawo maka ɗauki, ya fidda kai fitarwa mai ban mamaki, ka rasa yadda aka yi ka fita daga wannan bala'in. Ashe jakakka ce ta cika fal da ambaton Allah, sai kuma Allah yake kishin ba zai bari wata musifa, sai Allah ya kaddara musifar kuma ya kaddara mata magani, ya zama bata iya halaka mutum ba. Wannan yana cikin fa'idar da zikiri yake, kamar yadda malam ya kawo a cikin waɗannan fa'idodi kusan 70 wanda muka tato guda 50 daga ciki domin mu ji falalar zikiri kafin mu fayyace nau'ukan zikirin da ake so mutum ya mai da hankali a cikinsu. Daga cikin wato yawan zikiri haske ne a duniya da kabari da makoma da siraɗi. Yawan ambata Allah shine tushen komai. Zikiri yana kusanta abin da yake nesa. Zikiri yana tashin zuciya daga baccin gafala. Wani zuciyarsa ta yi bacci, gashi a watsake, amma zuciyarsa ta yi bacci, ta yi nisa da Allah, ta yi nisa da tunanin lahira. Ba abin da yake tunani sai ya zama kamar jaki, ya ci ya sha ya jima'i ya bacci. Abubuwa hudun nan su ne a gabansa. Yana rayuwa irin rayuwar jaki, baya tunanin makoma, yana rayuwa don ya ci, ba yana ci don ya rayu ba. Zaka duniya ita ce ta ɗauke ma hankali. To idan mutum yana yawan zikiri ba zai samu kansa irin wannan wato yanayi ba. Yawan zikiri yana jawo samun ɗanɗano mai faranta rai. Kawai sai ka dinga jin ranka yayi fari, ka rasa to ni ba kuɗi gare ni ba, ni ba wani bishara aka yi min na samu kaza ba, amma wani irin daɗi nake ji. Bi zikirin lahi ta ɗuma innul qulub. Mai yawan ambaton Allah, kada ka damu, domin Allah yana tare da kai. Duk wanda yake ambaton Allah, Allah yana tare da shi. Yawan zikiri yayi daidai da fita yaƙi da ciyar da dukiya mai yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rowa da kuɗi bai bayar da su ba, ya rowa da daddare bai tashi ya yi sallah ba, to ya cike gurbin da subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan sai ya zame maka wato kai aiki mai yawa. Ambaton Allah shine tushen nuna godiya ga Allah, domin duk wanda baya zikiri to baya godewa Allah. Kuma yawan zikiri shi yake sa kullum ka san Allah wato shine babban burinka ka samu yardarsa, babban burinka ka samu soyayyarsa, babban burinka shine ka samu amincewarsa, ya kuma tseratar da kai da abin da kake gudu. Zikiri yana jawo samun ni'ima daga Allah, kuma yana tunkuɗe wato saukar fushin Allah. Mafi darajar mutane a wajen Allah shine wanda harshensa ya zamo ɗanye a wajen ambaton Allah. Allah ta'ala da mala'ikunsa suna yin salati ga mai yawan ambaton Allah. Wato wanda yake ambaton Allah, amma Allah ta'ala yana mayan masa da salati. Wala yusalli alaikum mala'ikatuhu yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur. Yin zikiri shine asali, asalin me yawan zikiri asali ne wajen samun duk wani abu da mutum yake guri, da wanda yake buri, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, duka zikiri yana iya jawo mutum wannan abun kuma zai sha mamaki. Dukkan ibadar da ake ambaton Allah da yawa a cikinta tafi dukkan sauran ibadu kamar sallah bayan tauhidi. Kaga a sallah, ai sallah ga baki ɗayanta wala zikirullahi akbar. Kana sallah amma in ka tsaya Qur'ani kake karantawa. Kana sallah amma kuma in kayi ruku'u girmama Allah kake yi. Kana sallah in ka ɗago girmama Allah kake yi. Kana sallah in kai sujjada girmama Allah kake. In ka zo attahiyatu lillah girmama Allah kake. In ka zo shiga sallar ma ca kake Allahu akbar. Fita daga sallar ma ca kake assalamu alaikum. Assalamu ba sunan Allah ba ne, Allahu ba sunan Allah ba ne. Ka shiga da sunan Allah tauhidul asma'i was sifati, ka fita da sunan Allah tauhidul asma'i was sifati. Kuma a ciki kayi tasbihi, kayi tahmidi, kayi ruku'u, kayi sujjada, kayi karatun Qur'ani, kayi salatin annabi, kayi attahiyatu lillah, sannan kuma ka gaya wa Allah damuwarka, wato ka gaya wa Allah buƙatarka, kuma ka yi wa Allah kirari da take. Duk wannan a cikin sallah mutum yake yin wannan wato nau'i din. Yin zikiri yana tsaya a matsayin sadaka da ayyukan lada da ake yi da dukiya. Ambaton Allah yana ƙara ƙarfin imani. Yawan zikiri yana sauƙaƙe wa mutum duk wani abu mai wahala. Duk wani abu da kake ganinsa da wahala, to zikiri zai kawo maka shi da sauƙin. Kana ambaton Allah sai Allah ya sauƙaƙa maka abin da jama'a suke ganinsa da wahala. Zikiri yana zama kariya daga sharrin magauta da maƙiya, musamman zikirin safe da zikirin yamma da lokacin da ake kwantawa bacci a zikiri. Yawan zikiri yana kare mutum Daga munafunci, don munafiki baya ambaton Allah, wa yazkuruna Allah illa qalila, ba sa son ambaton Allah munafikai. To wannan shine wato abunan guda 50 da Malam Ibnu Qayyim ya kawo dangane ga falalar zikiri da ambaton Allah. To mun ce zikiri nau'i nau'i ne, zikiri kuma kala kala ne, kuma zikiri akwai wanda yake da lokuta, amma zikirin da aka fi so mutum ya mai da hankali a kansa, ya ɗauke shi da muhimmanci, ya kula da shi, shine musamman zikirorin da ake da safe da zikirorin da ake yi da yamma. Waɗannan zikirori da ake da safe da zikirori da yamma su ne waɗanda aka kamata a ce mutum ya mai da hankali a kansu. Akwai nau'ukan zikiri wanda suka tabbata guda 31 wanda ake so mutum ya yi su da safe, ya yi su da yamma. Ko da yake wasu daga ciki da safe kawai ake yin su, wasu daga ciki da yamma kawai ake yin su, wasu kuma an baka dama kana iya yin su da safe, kana iya yin su da yamma. Misali daga cikin wannan shine karanta waɗannan addu'o'i na Ayatul Kursi. Ayatul Kursi da kuke gani, aƙalla muna karanta Ayatul Kursi kullum sau 8 ko sau 7. A cikin zikirin safe akwai Ayatul Kursi, a cikin zikirin yamma akwai Ayatul Kursi, a lokacin kwanciya akwai karanta Ayatul Kursi, bayan sallolin farilla guda 5 duka ana so a karanta Ayatul Kursi. Amma hadisi ya zo, wasu ce da'ifi ne, wasu ce hasanun ne, cewa duk mai karanta Ayatul Kursiyu bayan sallolin farilla guda 5 ɗinnan ba abin da zai hana shi shiga aljanna, sai dai in bai mutu ba. To amma mai Ayatul Kursiyu take da shi ta wannan daraja, ita ce mafi girman aya. Sannan magana ne akan Allah, dukkan maganganun da ke Ayatul Kursi ta zo da shi maganan Allah ne. Allahu la ilaha illa hu, ka gani, Allahu la ilaha illa hu shine fa Ayatul Kursi. Alhayyul qayyum, kaga rayayye wadatacce wanda ya tsaya da kansa, ya tsaya da bukatun kowa, shine Allah wanda ba wanda ya cancanci bauta bisa gaskiya sai shi. Duk wanda aka bautawa to ba bauta ma da gaskiya ba, ko bai cancanta ba. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Sannan Allah aka siffanta shi da cewa gyangyaɗi fa baya kama Allah, balle bacci. To ashe duk wanda yake gyangyaɗi ko yake bacci, duk wanda yake da uwa da uba, duk wanda ya mutu aka binne shi a kabari fa ba Allah bane. Yawwa, don da Allah ne shi kafin a haife shi ba Allah kenan, bayan ya mutu ba Allah kenan. So haka kaga ashe kenan tauyayye ne mutum. Shi Allah yut'imu wala yut'am, shi mai ciyarwa ne ba a ci da shi. Duk wanda zai ci tuwo ba Allah bane, duk wanda zai sha ruwa ba Allah bane, duk wanda za a haife shi ba Allah bane, duk wanda zai mutu ba Allah bane, duk wanda za a kai shi asibiti a kwantar da shi akan gado likita yana duba shi, wannan tauyayye ne, gajiyayye ne, ba kowa bane. Da haka mutane suna guluwi wajen ƙaunar mutane har su ce musu Allah. Wannan ba ƙaramin kuskure bane da damsul basirati, inji malami Ahlari. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wato duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasa na Allah ne shi kaɗai. Yanzu dan Allah ka karanta wannan ka taɓe, sai ka ji mutum ya ce ma ina da damuwa, in ka ce je ka karanta Ayatul Kursi, sai ya ce Ayatul Kursi, wato har mamaki yake waya zaka bashi rakanin Ayatul Kursi, yana ga a wannan ya santa. To rashin imanin ka ne ya jawo. Babu wata aya Alƙur'ani cikin aya 6,136, babu aya da ta kai Ayatul Kursi. To da magana Allah ce, ba kuma sura da ta kai Qul huwallahu. Saboda duk magana ne kawai ake akan Allah. To kuma yace lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wato ba wai zai ceto a wajen Allah in ba da izininsa ba. Ma'ana ceton da ake ta nema, Allah ya samu a ceto, Allah ya ba mu ceto, to ceton nan fa ba zai yi ba sai da izinin Allah ga wanda zai yi ceton. Sai Allah ya ba da izini ga wanda za a ceton, sai kuma ya yarda da mai ceton da wanda za a ceta. In Allah bai yarda da kai ba, ba zai baka ceto ba. Idan Allah bai yarda da kai ba, ba zai yarda a cece ka ba. Idan Allah bai ba da izini ba, ko ana ganin ka dole ka tafi wuta, sai an nemi izinin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ai da ya tashi neman ceto sai je ya faɗi ya sujjada. Allah ya ce daga kanka, irfa'a ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka Roƙi a baka, nemi ceto a maka, a baka ceto. Kaga a wajen Allah ya je ya nema, kuma Allah ya ce ya bashi izini, kuma ga abin da za a yi. Kuma aka haddade masa mutum 70,000 sau 70 ko sau 70,000 su tafi aljanna. A cocin ruwayan 4,900,000, wajen ko 4,900,000,000. Kaga Allah shi ke sa wannan cewa duk waɗannan su tafi aljanna bila hisabin wala iqabin, saboda dukkansu ba kafiri, dukkaninsu ba munafiki, dukkansu ba mushriki. Dan mushriki ba zai shiga wannan list din ba. Wanda kaga shi sa Ukasha lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi sai ya ce ya Rasulullah, roƙa min Allah in zama daga ciki. Sai ya ce kana ciki. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce ni ma a sani a ciki. Ya ce wannan ya riga ka. An ce abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amsa wancan ba munafiki ne, ko munafiki baya shiga adadin. Wasu ka ce a'a, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya buɗe ƙofa ya ba na biyu, na uku zai nema, na huɗu zai nema, na biyar zai nema, sai duk mutanen zamanin su zo su ce duk sai an ba su ko an sa su a wannan list din, wanda ba a sa shi ba ya dinga ganin kamar an ware shi daban. Sai a rabe musu kujera. Ga su sahabbai sun samu wata babbar kujera, sun ga Annabi, sun yi karatu a gaban Annabi, malamin su Annabi, darasin su Qur'ani da hadisi, sun yi zamanin da yafi kowane zamani daraja, sun ga wanda yafi kowa girma a halittar Allah, sun ɗau darasi daga Qur'ani da hadisi kai tsaye da ɗuminsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan kuma a ƙara musu da waccan kujerar, har kaga sun cinye du. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da abin daga kan Ukasha, ya ce Ukasha ya riga ka. Sai ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, duk wani abu da ke gaban mutane ko baya to yana cikin sanin Allah, domin sanin Allah ya haɗe abubuwa guda takwas. A haɗa bi kulli shay'in ilma, duk wani abu da kashi na yana cikin sanin Allah. Da haka Allah ya san abin da ba zai yi ba, Allah ya san abin da zai yiwu, Allah ya san abin da bai faru ba, Allah ya san abin da ya faru da abin da yake faruwa. Allah ta'ala ya san duk abin da yake fili, ya san duk abin da yake ɓoye, duk abin da yake baya, da duk abin da yake yanzu, da duk abin da yake gaba kafin ya faru Allah ya sani. Ya alau ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Abin da bai kasance ba da zai kasance, kafin ya kasance yana cikin sanin Allah. Sannan ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, sannan ilimin Allah mantuwa ba ta riskarsa. La yadullu rabbi wa la yansa. Ba abin da zai bace wa Allah ko babu abin da Allah zai manta. Saboda haka a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada subhanahu wa ta'ala. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba za su iya kiyaye zagayewa da wani abu ba daga ilimin Allah, saninsa ko sanin abubuwan da Allah wato ya sanar, illa bima sha, sai da abin da Allah ya ga dama. Ma'ana ilimi iri biyu ne, akwai ilimin Allah, ba wanda ya san Allah sai Allah, ko ba wanda ya san Allah sai iya abin da Allah ya sanar da shi. Akwai kuma ilimi na iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, to sanin su sai iya abin da Allah ya sanar da kai kawai. Ko kuma ilimin ma gaba ɗaya iya abin da Allah zai sanar da kai iya ɗan abu ne ƙanƙani. Cewa iliminku wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce ba ba ku ilimi ba sai ɗan kaɗan, ilimin ku ɗan kaɗan ne. Wa fawqa kulli zi ilimin alim, kowane mai sani akwai wanda ya fi shi sani. Saboda haka a tike zuwa ga Allah cewa shi ya san komai, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamu wa a'lamu ma la ta'lamun. Ba ayatul kursiyu, abin da mutum zai karanta shine qul huwallahu ahad. Wannan sura kun ce mun ce ayatul kursiyu akalla zaka karanta ta sau 8 kullum. Ka sa ta a zikirin safe, ka sa ta a zikirin yamma, ka karanta ta lokacin kwanciya, ka uku kenan, sannan ka karanta ta bayan sallolin farilla guda 5. To abin da ke bin ba shine qul huwallahu ahad. Wannan sura idan ka karanta kafa ɗaya daidai yake da an raba Qur'ani kashi 3 kayi izu 20. Mun ɗauki Qur'ani izu 60, to in ka karanta qul huwallahu kana da lada na wanda ya karanta Qur'ani izu 20. Ko kuma Qur'ani dama labarai ne da hukunce-hukunce, labaran akwai akan halitta Allah, akwai labaran da suka shafi Allah, bayani akan siffofinsa da sunayensa da ayyukansa. To Qur'ani kaso 1 cikin 3 duk akan Allah yake magana. Saboda haka karanta ayatul kursi kuma ita ta dunkule bayani akan waye Allah. In baka san Allah ba sai a ce maka Allahul Ahad, Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wata aqida mummuna an mata raddi da wannan ayar.
Cewa Allah ta'ala dai shi kaɗai ne, wanda haka batun a ce akwai biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida babu. Sannan duk wani mai buƙata a wajen Allah yake kaiwa, shi kaɗai ne, kowa yana da buƙata a gurinsa, amma shi ba shi da buƙata a wajen kowa. Bai haifi kowa ba, ba wanda ya haifi. Saboda ba wata alaƙa, ba za ka ce Allah babana ne ko ni ɗansa ne ko jikansa ne ko sirkinsa ne ko matarsa. Ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da reshe, kawai shi komai halittarsa ne kawai. Sannan babu wanda za a ce ai sa'an Allah ne ko kinan Allah ne, babu shi. Kaga wannan aya, wannan sura, idan mutum ya lazamce ta da karatu, ita ma ana so a sa ta a zikirin safe, a karanta ta kafa uku a zikirin safe, a karanta ta kafa uku a zikirin yamma, sannan kuma a sa ta bayan kowace sallah ta farilla a karanta ta kafa ɗaiɗai, banda magariba, banda asuba. Nan qul huwallahu uku za'i, falaki uku, nasu uku, qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, a zikirin safe da zikirin yamma, da bayan sallar magariba da bayan sallar asuba. Domin qul huwallahu ukun da ake bayan sallar magariba da bayan sallar asuba ba fa ita ce qul huwallahu kafa ukun da ake a cikin zikirin safe da zikirin yamma ba. Sannan akwai kuma in za a kwanta bacci ai qul huwallahu uku, ai falaki uku, ai nasu uku. Kowanne aka yi qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, sai a tofa a hannu, sai mutum ya shashafe kansa da jikinsa da bayansa, ya sake tofawa ya shafa, haka zai shafa har sau uku. In ka shafa wannan to ka shafa kanka babban alheri. Wannan ba shafi mulera ba ne, shafa da kyau, shafa ce ta sunna, kuma hadisi ne ƙarar, ba wai wani malami ne ya bayar da fahimi ba, a'a, kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin haka. Kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan, waɗanda suke ta ƙulla masa tsafi da waɗanda suke ɗebo mayu da nufin su zo su kama shi, Allah ta'ala ya kare, babu abin da ya faru. So da aka kaga a cikin zikirori kenan akwai waɗannan surori guda uku da wannan aya guda ɗaya. Surori guda uku su ne suratul Ikhlas da suratul Falaq da kuma suratul Nas. Waɗannan surori za a sa su a zikirin safe, za a sa su a zikirin yamma, za a karanta su bayan sallolin farilla gaba ɗaya guda biyar ɗin nan. Sannan an zo kwanciya a ƙul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku a cikin hannu, a shafa a jiki. Kaifiyar yadda ake yi, ba wai ƙul huwallahu za ka gaba uku lokaci guda ba, a ƙul huwallahu, falaki, nasi, sai ka tofa a hannu sai ka shafe. Ƙul huwallahu, falaki, nasi, sai ka tofa ka shafe. Ƙul huwallahu, falaki, nasi, sai ka tofa ka shafe. To wannan sannan ga amanar rasulu. Ita amanar rasulu ba ta cikin zikirin da ya zo a karanta a bayan sallolin farilla ko a cikin zikirin safe da zikirin yamma, amma tana cikin zikirin kuma da ake in za a kwanta bacci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta amanar rasulu ayoyi nan guda biyu a dare sun ishe shi. Aka ce sun ishe shi me? Sun ishe shi kariya, sun ishe shi ko bai yi tsayuwar dare ba, waɗannan sun ishe shi a daren, bai yi asarar daren ba. To sannan akwai wani zikiri mai girma wanda ake yin kafa 100 da safe, 100 da yamma. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ƙarin yuhyi wa yumit ɗin nan yana cikin zikiri da ake guda 10 da safe, guda 10 da yamma. Amma wancan da ake guda 100 ba a sa yuhyi wa yumit. Kawai da ake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi ake so kai 100 da safe, ka maimaita 100 da yamma. Wannan 100 da safe, 100 da yamma bai da alaƙa da kuma wannan kafa 10 da za ka yi bayan asuba da kuma bayan wato magariba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya dinga wannan kuma ya koya wa 'ya'yansa. Sannan akwai wani zikiri da ya tabbata daga ɗaya daga cikin manyan sahabbai, ya ce idan mutum yana karanta ƙarshen suratul Tauba, ayar ƙarshe ta suratul Tauba, in kana karanta ta kafa 7 da safe, 7 da yamma, babu wata musifa da ta saso sai Allah ya danne maka ita. Shine hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul, fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kafa 7 da safe, 7 da yamma. Hasbi Allahu, me kake nufi da hasbi Allahu? Allah ya isa, Allah ya isan mun, Allah ya ishe ni.
Na wadatu da Allah, Allah kaɗai na wadatu da shi. Shine ma'anan hasbi Allah. Me bambanci tsakanin hasbunallah da hasbi Allah? Hasbunallah shine kai wato kana yin addu'a ne kai kaɗai. Hasbi Allah kana yi kai kaɗai. Hasbunallah mu kuma. La ilaha illa tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Wannan ana so ka yi ta 7 da safe, 7 da yamma. Sannan akwai wani zikiri mai mahimmanci da ake kafa 3 da safe, 3 da yamma. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Wannan zikiri ka yi shi 3 da safe, ka yi shi 3 da yamma. Sannan akwai wani zikirin da shi ya zo da yamma ne amma ba a yi da safe, shine a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Wannan zikiri ana so ka dinga yin sa kafa 3 da yamma, kuma ka koyawa ɗanka, ka koyawa matarka, ka koyawa kowa a gidanka, har masu aiki, har masu wanke-wanke, har masu gadi, inda dama duk su haddace wannan su dinga yi. Don wata musifa ta wajen mai gadin za ta shigo. Ko kun yi zikirin mai gadi bai ba, ko kun yi zikiri mai wanke-wanke ba ta ba, ko kun yi zikiri mai shara ba ta ba, ko kun yi zikiri mai wanki bai ba. Wata musifa saboda shi sai ta biyo ta nan. Sannan akwai wani zikiri, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan. Wannan ana yin sa ne kafa 3, shi kuma da safe bayan sallar asuba ake son ka karanta wannan zikirin kafa 3. Cewa wanda ya karanta wannan ya cancanci Allah ya yarda da shi, kuma zai samu sauƙin amsa a cikin kabari. Da sai wani zikiri da ya zo wanda asalinsa mauƙufi ne, wasu ma sun da a fashi, amma dai wanda ake kafa 4, ka ce Allahumma inni asbahtu idan da safe ne, Allahumma inni amsaitu idan da yamma ne, ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Ya Allah, na wayi gari ina shaidawa, sannan ina shaidar da mala'ikunka wanda suke ɗauke da al'arshi, ina shaidar da mala'ikunka gaba ɗaya, ina shaidar da dukkan halittarka su zama shaida, su zama shaida ta akan cewa na yadda ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai, kai kaɗai baka da abokin tarayya. Kuma dukkan mala'iku su min shaida, dukkan halittun Allah su min shaida cewa na shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawanka ne, manzanka ne. Sai kai wannan kafa ɗaya, asbahana da safe, amsaina da yamma, ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Mun wayi gari a yankin musulunci akan kalmar la ilaha illallah, akan addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akan milla ta Annabi Ibrahim, musulmi ba ma kasancewa cikin masu aikata shirka. Shi wannan kuma zikirin da ake yi wanda za mu karanta a gaba, amsaina wa amsal mulku lillah, mun wayi gari mulki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, mun gode wa Allah, la ilaha illallah, mun yadda ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki duka nasa ne shi kadai, wa lahul hamdu, yabo nasa ne shi kadai, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma as'aluka khaira ma fi hazihi lailati, ya Allah ina roƙonka duk wani alheri da daren nan ya kunsa, wa khaira ma ba'dahu, da alherin da zai biyo baya, wa uzika min sharri ma fi hazihi lailati, Allah ka tsare ni duk sharrin da ke cikin wannan dare, wa sharri ma ba'dahu, da sharrin da ke biyo baya. Rabbi a'udhu bika min al-kasal, Allah ka tsare ni daga kasala. Wato kasala, akwai kasala a aikin lahira, akwai kasala a aikin duniya. Wani da an tashi zai aikin lahira sai kaga duk jikinsa ya mutu. Wani da an tashi zai aikin aje a samu duniya ga jikinsa ya mutu. Shin banda zaman dumama benci, ba masallaci ba kasuwa. Ba masallaci ba kasuwa. Shi bai tafi neman duniya ba, shi bai tafi neman lahira ba. Ya zauna kawai na bata kansa lokaci. To sai ka ce Allah ka tsare ni daga kasala wa su'ul kibar, da mummunan tsufa. Ka tsufa ba kuɗi, ka tsufa ba lafiya, ka tsufa ba ‘ya'ya, ka tsufa ba mai maka tallafi, ka tsufa ba ka karatun Ƙur'ani, tsohon kartigi. A ce a majalisar ka ake caca kuma ka tsufa, sai dai ka haɗa caca kawai a biya ka. Ka ga mutum da furfura malam, amma kuma tsohon banza. To Allah ya raba mu da mummunan tsufa. Wa uzubika min azabin finnari, ka Ka tsare ni da duk wata azaba da ke cikin wuta, wa azabin fil qabri, da wata azaba da ke kabari. Kaga mu da yake mun yadda za a azaba a kabari muna neman tsari, wanda duk bai yadda za a azaba a kabari ba kai ya karanta wannan, ya jira tunda ya ce ba za a yi ba. Haka bai kamata ka nemi tsari akan abin da ba za a yi ba a maka ba. Muka yadda za a yi, mun ce Allah ya tsare mu. Sai wannan addu'a: amsaina wa amsal mulku lillahi rabbil alamin. Mun wayi gari mulki ya tabbata ga Allah, shine mahallicin talikai. Allahumma inni as'aluka khaira hazihi lailati. Allah, ina roƙonka duk alherin da wannan dare ya ƙunsa, fatahahu wa nasarahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu, wa uzbika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Allahumma bika amsaina wa bika asbahana wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaikal masir, inda yamma ne, wa ilaikan nushur, inda safe ne. Mun wayi gari mulki ya tabbata ga Allah mahalicin talakai. Ya Allah, ina roƙonka alherin wannan dare, inda da dare sai ka ce hazihi laila, inda safe ne hazal yau. Fatahahu, Allah ka bani duk buɗin da ke cikin nan, wa nasarahu, da duk nasarar da ke ciki, wa nurahu, da haskensa, wa barakatu, da albarkarsa, wa dahu, da shiryarsa, wa uzbika min sharri ma fi sharri ma. Allahu bika amsaina wa bika asbahana. Allah, mun yammatu da izininka, mun wayi gari da izininka, kuma muna rayuwa ne da izininka, muna mutuwa da izininka, kuma matattaranmu da makomanmu gare ka take. Yanzu da Allah kana wa Allah wannan, me ya rage maka a duniya? Kuma ka san me kake cewa? Allahumma amsa bi min ni'matin. Shi wannan zikirin aka ce in kai shi kafa ɗaya da safe ɗaya da yamma, duk wani godiya da ya kamata ka wa Allah ka gama tattare ta a wannan zikirin guda ɗaya. Me zaka ce? Allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukru. Allah, babu wata ni'ima da na wayi gari da ita, ko wani mutum ya wayi gari cikin wata ni'ima, face daga gare ka ne kai kaɗai, ba ka da abokin tarayya. Yabo ya tabbata gare ka, godiya ta tabbata a gare ka kai kaɗai. Inda yamma ne ka ce Allahumma ma amsa bi min ni'matin, da safe ma asbaha bi min ni'matin. In ka karanta wannan, sannan ga wani zikiri mai ban mamaki wanda in mutum yana cikin damuwa ya lazamce shi zai ga abin mamaki. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ainin. Ya rayayye, ya wadatacce, na yi kamun kafa da rahamarka, ka gyara min lamarina baki ɗaya, kada ka banni da kaina ko da kiftawa ido ne. Kiftawa ido Allah ya banka da kanka, wallahi ka halaka. Sannan ga wani zikiri da ake kafa uku saboda neman kariya daga dukkan cututtuka. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Ya Allah, ka ban lafiya a jikina, ya Allah ka ban lafiya a kunnena, a jina, ka ban lafiya a idona, ba abin bauta sai kai. Ya Allah, ina neman tsarinka daga kafirci da talauci. Ashe kafirci da talauci shaƙiƙan juna ne. Allah raba mu da duka biyu. Ya Allah, ka tsare daga azabar kabari, ba abin bauta bisa cancanta sai kai. To sai wannan addu'a ita kuma sahabban da aka koya musu suka ce sai da suka koya wa 'ya'yansu da matansu ita da maƙotansu. In ma banda sunna sadaka ake koyar da ita, ai da sai mu ce ba za mu koya muku wannan addu'a ba sai kowa ya biya, saboda muhimmancinta. Kuma wallahi in ka ce zaka haddace ta, ba za ta ɗauke ka minti 3 zuwa minti 5 ka haddace ta ba. Akalla ko baka haddace ba, kana da ɗan littafin ko kana da application ɗin da ke ɗauke da ita a cikin wayarka. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma stur aurati wa amin rawati. Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Allahu akbar. Wato sunna akwai kariya, sunna akwai dafa'i da jalabi a cikin sunna. Allah, ina roƙonka afuwa da lafiya. Dama me muke nema? A yafe mana zunubi kuma a bamu lafiya a duniya da lahira, kan gamu da matsala. Dama me muke gudu? Matsalar duniya ko matsalar lahira. Allah, ina roƙonka afuwa da lafiya. Ya Allah, ka tsare min addini na, ka tsare min dukiya duniyata, ka tsare min ahalina, ka tsare min wato dukiyata da duniyata. Allah ka suturta al'aurata, kakka bankaɗa ni, kakka tozarta ni, kakka kunyata ni, kakka banni, wato ka rufe min al'aura. Anan zai iya ɗaukar ma'ana biyu. Ma'ana abin da kake na kuskure kada Allah ya bayyana wa mutane su kyamace ka, sannan kuma kada Allah ya hana ka rigar da zaka sa har a ganka tsirara da yagaggen wando ko da yagaggiyar riga. Duk wanda suturta al'aura ce. Ka aminta min da tsorona, tsoron da kake ji Allah ya zama ka samu aminci daga gare shi. Ya Allah ka tsare ni ta gabana da ta bayana, ka tsare min damar, ka tsare min hagu, ka tsare min sama. Ya Allah ina neman tsari da girmanka, na tawassali da girmanka, kada wani ya biyo min ta ƙarƙashin ƙasa. Kun ga ko ina sai da aka zo ƙarƙashin ƙasa, saboda duk makirci a ƙasa ake binne shi, a ƙasa ake ƙwaƙulo shi, a ƙasa ake tono shi, a ƙasa ake makala shi. Sai ya ce wa a'udhu bika min an ugtala min tahti, wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Allahumma fatiras samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada, la ilaha illa anta, rabb kulli shay'in wa malikahu, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslim. Ya Allah makagin samai da ƙasa, masanin abin da ke fake da wanda yake a bayyane, ba abin bauta da cancanta sai kai, kai ne mahaliccin dukkan komai, kai kan mallaki dukkan komai. Ina neman tsarinka daga sharrin kaina, kakkai wa kanka sharri da kanka, da wanda kansa yake wa kansa sharri, da kuma sharrin shaiɗan da tarkon shaiɗan ko da shirkar shaiɗan. Kuma ina wato amincewa wa an aqtarifa, kan jawo wa kaina su'an wani mummunan abu, au ajrahu ila muslim, ko in jawo wani musulmi. To sai sayyidul istighfari. Wannan zikiri mafi karanci kai ɗaya da safe, kai ɗaya da yamma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya labarta mana cewa idan mutum ya wannan zikiri kafa ɗaya da safe ya mutu kafin yamma, ya mutu ɗan aljanna. Idan ya da yamma ya mutu kafin safe, ya mutu a wannan daren ɗan aljanna. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sayyidul istighfari. Zaka yi ta yin sa da yawa, ko kai kafa ɗaya da safe, kafa ɗaya da yamma. Daga nan sai kai istighfari kafa 100, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, kai da safe, kai da yamma. Kai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Shi wannan zikiri asali mata annabi ce take ta zikiri, sai annabi ya ce tunda na bakki bayan asuba kike ta zikiri har rana ta fito? Ta ce eh. Ya ce to bari in gaya miki wani kafa uku, duk ya fi abin da kika karanta. Shine ya gaya mata wannan subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan kuma zikirin ana yin sa kafa ɗaya ta bayan sallah asuba. Duk abin da kake so Allah ya maka, wallahi wannan zikirin ƙwaya ɗaya ya ɗauke shi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Yanzu Allah ya amshi wannan addu'a ƙwaya ɗaya da kake da safe, wallahi ka gama arziki. Ya Allah ina roƙonka ilimi mai amfani, ko na boko ne ko na addini, ya zama mai amfani. Da wani ya ilimin addini ma bai da amfani, banda cuwa-cuwa ba abin da yake da shi. Ƙara ma wani da ya bokon ma ya fi amfani da mutane fiye da wani wanda ya karatun addini. To da rizqan tayyiban, da arziki wanda yake halal ba haram ba, da kuma amalan mutaqabbala, a ce aikin da za ka yi Allah ya karɓa. Sai ka subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi har sai ka yi 100. Subhanallah, subhanallah sai ka yi 100. Walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah har sai ka je 100. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sai ka yi 100. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ba sai ka yi kafa 100. La ilaha illallah, sai kuma ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama guda 10. Domin ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake min salati kafa 10 da safe, kafa 10 da ka san wannan shine fa dalilin da yasa malamai an gama salati sai ayi salati 10 ga annabi. Hadisi ne a shi ayi salati 10 ga annabi na aka raba kalla. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa da muke cewa wa annabi salati 10, hadisi ne ingantacce.
A yi salati 10 ga annabi, a yi salatin annabi. Wasu suka ce abin da ya sa in an ce a yi 10 fa dole kowa sai ya yi alkawari ne. Shi sa wani sai ce a yi salatin annabi, kaga mai ɗaya ya sha, mai biyu ya sha, mai uku ya sha, wanda ya 20, wanda ya 50, wanda ya 100, an ba kowa dama ya yi adadin da zai iya. Amma in ka ce a yi salati 10, in mutum ya tara bai bi umarninka ba. In ya 11 fa ya haura umarninka amma ya samu lada. In ya tara ko ya biyu ko ya uku, kai 10 ka ce, mala ya bada umarni a yi salati 10, mutane ba su kai 10 ba. Saboda haka salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi ƙarancin abin da za ka yi kullum da safe da yamma. Amma salatin annabi ba a so ka sa masa iyaka, kai ta yi, saboda duk mutumin da yake wa annabi salati ba iyaka ba zai zauna cikin bakin ciki ba, ko ba zai rasa lomar da zai ci ba, ko ba zai samu damuwa da yawa da za ta hana shi jin daɗin duniya ba. Saboda haka salatin annabi sallallahu alaihi wasallama babban alheri ne. Kuma salati in za ka yi, za ka yi shi da sigar salati Ibrahimiya zai fi, domin salati Ibrahimiya ya zo da sigogi guda 5 ko guda 6. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidin. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidin. Wannan shine mafi karanci, wato ko mafi girman salati da mutum zai yi. Ta wani ya ce ai wannan yayi tsawo malam, kuma yayi tsawon, ai kuma tsawon duka a cikinsa alheri ne. Kai ma ai mai tsawon Allah zai maka. In kai gajere ya maka gajere, in kai mai tsawo ya maka mai tsawo. Kuma sannan kana da tabbas na inganci cewa wannan salatin da kake yi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito shi, da aka baka da fargaba cewa salatin da kake yi daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallama aka rawaito shi. To yau saboda bayani da muke akan zikiri, zikiri abu ne mai faɗi da ya cinye mana kusan lokacin, amma duk da haka idan an bugo za mu iya ɗaukar lamba ko guda biyu ne. Idan mutane masu bugo lamba sun shigo kuma lokaci ya cika, sai mu ba mutane haƙuri masu tambayoyi cewa sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, in ya so sai a shiga ɓangaren abin da ya shafi wato tambayoyi. Amma cikin wanda suka rawaito akwai wani Abdu Mahir ya ce Allah ya ji kan magabata. Hajiya Bilkisu Jibril ta ce Allah ya taimaki malam. Abubakar Muhammad Abubakar shi ma addu'a ya. Bukar Abba Musa shi ma addu'a ya mana. Akwai baban Abba Illela Hadeja shi ma ya yi addu'a. Akwai Aisha Ibrahim ita ma ta yi addu'a. Akwai Mustapha Awal Algusawi, wato daga Gusau kenan yake, shi ma ya yi addu'a. Akwai Muhammad Ali daga Tawa Nijar, shi ma ya yi addu'a. Akwai kuma wanda assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ka, kana kusa da talabishin ne, ka matsa daga gurin.
Assalamu alaikum.
Ba za a ji shi ba saboda ya je gindin talabishin, yana jin na talabishin yana jin namu. Saboda haka shi yasa wancan sautin yana shigowa cikin nan. Ga wani daga Fatakot ya ce mana sunansa Abubakar Balarabe Junaidu, yana sauraron mu daga Fatakot, yana mana addu'a, to mun gode. Ga wani Garba Layin shi ma daga wani yanki can yana yin addu'a yana saurare. Ga sunan da yawa suna ta shigowa ta waya, wasu na shigowa ta Facebook. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
A lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aiki malam?
A shukuran. Kana ji muna program ne akan mahimmancin zikiri, me zaka ce?
Na'am malam.
Mahimmancin zikirin safe da zikirin yamma a rayuwar musulmi, ya dinga yawan ambaton Allah maimakon zaman gulma da yi da mutane.
Eh, gaskiya yana da muhimmanci.
To kai kana zikirin safe da yamma?
Eh, ina yi malam.
Na wane da wane littafi kake amfani?
Na'am.
Wanne da wanne da wanne kake karantowa?
Eh, ina karanta Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Guda nawa?
Eh, na'am, ina yi sau 100 a rana.
Eh, to sauran zikirorin fa?
Eh, ina yin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ina yin sau 100.
Guda nawa? Da safe da yamma?
Ina astaghfirullah, eh, insha Allah ina yi.
Istighfari ma kana yi ko? To in zaka kwanta bacci wani irin zikiri kake?
Eh, to ina yin ayatul kursi sannan nake kwanciya ta dama.
Yayi kuma da alwala ko?
Eh, Eh, insha Allah.
To, Allah ya taimaka, Allah ya albarka.
Amin.
To, wannan iya shi za mu ɗauka, ya gaya mana cewa shi yana kula da zikiri. Jama'a, mu ci gaba da kula da zikiri da addu'o'i saboda tasirinsu da amfaninsu, wa musamman ya amfani da irin wanda suka zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fi albarka, sun fi tsafta, sun fi inganci, sun fi tabbas. Ragowar ma ba a ce ka ba, amma dai na Annabi shine akan gaba. Muna fata Allah ya raya mu akan sunna, Allah ya sa mu cikin masu ambatonsa, Allah ya ba mu lada, ya tsare mu daga abin ki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.